Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Sunana Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, ibada Allah karbewa dumu baki ɗaya, amin. A yan uwa, darasin mu na yau shine korafin da ake ta yi yayi yawa akan layukan waya. A dukkan wani kira da za a ga ana yi maka, wani lokacin za ana ta ƙoƙarin kiran ka, za ga layin ka baya shigowa ko kuma network baya bari wannan kiran ya shigo cikin wayar. Sannan kuma akwai wani lokacin kama kana so ka saita wani abu, idan abun da ya danganci kana so ka amfani da wayar ka, amma kuma za ka ana ta yawan kiran ka, ta yanda za ka saita idan aka kira ka wannan kiran ba zai shiga ba, da kuma yadda aka duba ga wanne ne wace irin matsala ce take faru da wannan layin naka, da kuma yadda aka cire wannan matsala. Sannan a ƙarshe zan faɗa mana dukkan wani sirri abin da ya danganci waɗansu code wanda guda ɗaya ne amma ya ƙunshi abubuwa sama da wajen 30. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko, abubuwan da suke faruwa shine za ga wani lokacin layin ka lafiya lau, sannan wayar ka kunne take, amma za ka ji an ce ana ta kiran ka, wannan layin naka baya shiga, nan kuma kai zaka ce zaka yi ta mamakin ta yaya me ke faruwa. Wani lokacin ma za ka kusa da kai za a gwada ɗin ma, amma ya kiran ka ga wannan kiran naka ba yiwuwa. Sannan kuma a ƙarshe kai ma kana so ka saita. To yanzu abin da aka yi shine, idan kana so ka saita dukkan wani kiran abin da ya danganci idan an kirawo ka wannan layin naka zai tafi can zuwa inda ka sa layin naka ko kuma number. Idan an kira ka layin ba zai shiga ba, shine za ka amfani da waɗansu code wanda zan rubuta muku yanzu. Za ka sa *#004, sai ka sa star, sai ka sa kowace number idan kana amfani da layin MTN. Idan kana amfani da layin MTN, za ka yi amfani da 000, za ka yi amfani da 222, za ka yi amfani da 55. Amma idan kana amfani da Airtel ko kuma Etisalat, dole sai dai ka sa normal number. Za ka iya sa 070 duka guda 11 nan, amma za ka iya sa mistake wanda idan an kirawo wannan layin naka zai forwarding zuwa waccan number, wanda idan an kirawo gaba ɗaya wannan kiran naka ba zai shiga ba. To wannan kana sanar ka saita kenan. Kawai sai ka sa hash, bayan ka sa ka danna dialing, kana danna dialing shine wannan kiran naka gaba ɗaya. Amma idan misali ba MTN bane ko kai ko da ce wani lokacin ma ko da MTN ne, idan ka sa 00 ko 888 wannan kiran ba zai ba. Amma dole ka iya sa *#004*, za ka sa 070, sai ka sa kowace namba, amma nambobin guda 11, sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna dialing ɗin, shine wannan abin zai yi. Idan ka sa wannan abin shine duk wani kira da aka yi ma a wayarka ba zai shiga ba, amma ka iya kunna data wayarka ka amfani da shi. Sannan misali in kana so ka gano ana da wannan matsala, ko kuma za a gana ta kiran ka, za a ce wannan kiran naka ba yiwuwa, na kuma kai baka sa wannan abu da na koya muku na farko ba, za ka yi ta tunanin me yake faruwa da an kira ka wannan kiran baya shiga. Idan kana so ka gane shi ne ka sa hash, sai ka sa 00, sai ka sa 4, sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna dialing ɗin. Kana dannawa shine za ka idan kana da wannan matsalar za ga wannan matsalar ta shiga ko kuma wannan matsalar babu ita. To shine za ga anan ya nuno ma "Service has been disabled", ma'ana saboda kana so ka cire wannan abun da yake duk inda aka kira ka wannan kiran baya shigo. To wannan hanya ce za ka yi amfani ka cire wannan abun. Sannan abu na ƙarshe shine abin da ya danganci call diverting. Call diverting shine wani lokacin za ga shi ma idan an kirawo ka wannan kiran gaba ɗaya baya yiwuwa. To abin da aka yi kana so ka gano wannan kiran baya yiwuwa shine za ka sa. So idan kana so ka cire kuma wannan call forwarding ɗin naka, idan kai ka sa, ko da ce misali kana tunanin ka sa baka sani ba, shine ka sa #004#, bayan nan sai ka danna dialing ɗin. Kana dannawa shine wannan kiran ko kuma wannan call forwarding ɗin zai fita daga wayarka. Wannan abin da ya sa ko da na danna ba zai nuno ba saboda babu call forwarding ɗin, sannan ban sa ba. Sannan abu na gaba shine idan kana so ka tabbatar da me yake faruwa a cikin layin naka, ko da ci ka sa wannan call forwarding ɗin ko kuma ka sa #004 ɗin hash ka cire amma kuma ka ƙara kira bai nuno ba, in kana so ka tabbatar me yake faruwa shine ka sa *#004, bayan nan sai ka sa hash. Bayan ka sa hash ɗin kawai sai ka yi dial ɗin shi. Kana dial ɗin shi ne wannan layin naka zai nuna ma matsalar da yake faruwa da wannan layin. Misali ka yi disable ɗin wani abu ko kuma ka yi enable ɗin wani. Enable shine ka kunna wani abu, abin da danganci call forwarding ko kuma waiting ko da bayan nan za ka gani. Bayan nan kana so ka cire kaga matsalar shine ka sa ##004, sai ka sa hash. Kana sa haka kana danna shine ka cire dukkan wannan matsalar da ka gani, wanda ka duba ka ga wannan call waiting ɗin ko kuma wannan call forwarding ɗin ko kuma divert. To waɗannan code ɗin suna da matuƙar amfani. Sannan code na gaba shine wanda ya danganci call waiting. Wani lokacin mutum yana buƙata ya sa wannan call waiting Wanda idan an kira wasa za a ji kamar yana yin waya. Kana so ka saita da kanka, shine ka sa *43, bayan nan sai ka sa hash. Kana sa *43, kana sa hash, kenan duk wanda ya kira ka zai ji alamar kana yin waya, call waiting. Wannan da kanka kana so ka saita kenan. Idan kuma kana so ka tabbata kan cewa wani lokacin ana kiran ka amma kuma sai a ce an ji ka kana yin, kuma kai baka san ka saita ba, ko kuma kana so ka tabbatar layin ka ba a wannan tsarin yake ba, shine ka sa star hash, sai ka sa 43, bayan nan sai ka sa hash. Kana sa shine ka danna, kana danna shine za ga wannan code din, shine za ga wannan call waiting din. Idan kana da call waiting a cikin layin ka ko kuma akan layin ka, shine zai nuna ma. Kuma misali kana so ka cire wannan call waiting din, shine ka sa hash 43, sai ka sa hash, bayan sai ka danna dialing din. Kana danna shi kenan zaka cire wannan call waiting din baki ɗaya. Waɗannan code din suna da matuƙar amfani. Abin da yasa ban tsaya na daddanna kun gani ba, saboda kada bidiyon ya tsayi, shi yasa na yi muku shafi. Sannan code din na ƙarshe shine zai baka dama dukkan wata matsala da take a wayarka, abin da ya danganci wireless ɗinka ko in ce WiFi, ko kuma abin da ya danganci network, ko kuma abin da ya danganci phone information da sauran abubuwa. In kana so ka gano a wayarka, shine aka sa star hash star hash 46 36 star hash. Bayan kana danna shi na gano nuno maka. Bayan nuno ma za ga dukkan waɗansu abubuwa da yake buƙata. In kana so gano phone information ɗin, shine za ka taɓa. Kana taɓa za ka gano phone information ɗinka. A nan ga waɗanda suka san yadda sirrikan abubuwan suke, za su gano abin da ya danganci status ɗinsu na network, kuma wani irin layi suke amfani da, kuma idan sun je waje kaza wani irin amfani da shi. A cikin nan za ka tsayawa ko in ce za ka tsaya ka duba ka saita abin da ya danganci call information ɗinka. Duka wata matsala da take a cikin wayarka na network ne ko kuma na WiFi ko kuma information ɗin wayarka, duka komai yana ciki. Lokacin ma za ga duk wanda ya anshi wayarka, idan yana buƙatar ya ga wani abu naka, shine abin da ya danna star hash star hash 46 36 hash star hash star. Ina danna zai ga dukkan wani phone information ɗinka a nan ba tare da kai ka sani ba. Bayan nan abu na biyu shine za ka yi statistic ɗin nan, shine duk abin da ka aikata a wayannan wayar. Dukkan wani abu da misali tun daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ka shiga YouTube, ka shiga WhatsApp, ka yi chatting a WhatsApp, ka tura message kaza, ka yi, to a nan za ga wannan user statistic ɗin, abin da ya danganci call information ɗin. Kana akwai abin da ya danganci WiFi information ɗin, shi ma na kana danna za ga akwai WiFi status, akwai WiFi config, akwai WiFi API. To a nan dukkan wani abubuwa da ake buƙata za a shiga, za a ga wannan abin da ya danganci phone information ɗinka na wannan code ɗin da na faɗa. Na wani lokacin za ga idan ka danna a wata waya, za ga farko ma sai ya baka ƙarin waɗansu abubuwan fiye da wannan. To ya danganta da yadda wayar take. Wata kuma waya za ga in ka danna ma wannan code ɗin ba zai ba. Amma wannan code ɗin yana da matuƙar amfani. Akwai abubuwa sun sama da 30 wannan code ɗin. Duk wanda suka sani ko kuma kai zaka iya tsaya da kanka ka dudduba ga dukkan wani abu da ya danganci phone ɗinka. Bayan nan kuma zaka ga zaka kare kanka idan wani ya anshi wayarka kaga ya danna wannan code ɗin, zaka iya hana shi saboda yana so ya gano wani sirri naka, abin da ya danganci dukkan wani network da kuma WiFi da ake amfani. Saboda haka waɗannan code ɗin suna da matuƙar amfani, ya kamata mu yi amfani da su kuma mun cire dukkan wani waɗansu matsaloli da suke daban mu a cikin layukan mu, saboda idan an kira mu layin nan baya shigowa. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma da like, sannan ku yi mana share. Na gode.